Sirrin mallakan da nace zan zo in bayar yanzu abu mai sauƙi ne ma fa, bai da ma wuya kwata-kwata. Idan kana so ka mallaki wanda yake ƙasan waje, zan baka. Idan kana so ka mallaki wanda yake kusa da kai, shi ma zan baka. Duk wanda ya ji ya jarraba. Sannan zan zo in yi magana kan bishiya kaɗanya. Bishiyan man kaɗanya, bishiyan kaɗanya. Ƙwallon kaɗanya, ƙwallonsa, ƙwallon kwakwan manja. Shi ma zan zo in yi magana. Sai sa nace duk ranar da na fito zan yi magana, zan yi bidiyoyi da yawa. Na samu kaina. Matsalar ayyukan ne suke da yawa. Mutanen ne ayyukansu. Idan jama'an ya zo ban sani. To yau Juma'a ne, ba ma cika yin aiki a Juma'a. Ko da akwai baƙi za su zo. Sai Lahadi sai mu continue. Sai sa yau zan yi bidiyo, in Allah ya yarda gobe zan yi bidiyo. Insha Allah. Abu mai sauƙi fa, in dare ya yi, in dare ya yi, ai kyankyaso suna fitowa suna yawo. Ba na cikin bayan gida, in ka ɗauki na cikin bayan gida ba zai yi ba, sai wanda ya fita waje yana yawo. Mai rai ka kama. Don Allah ka kira sunan mijin da kake so ka mallaka, ko kuma macen da kake so ka mallaka, ko kuma baturen da kake so ka mallaka, ko kuma baƙin fatan da kake so ka mallaka, ko kuma balarabin da kake so ka mallaka, kai ko Bayahude ne, in kana so ka mallaki mutumin, ka kira sunansa a jikin wannan kyankyaso sau bakwai ka tofa, ka ga ya Allah, wane kaza nake so in mallaka, ko wacce kaza nake so in mallaka. Sau bakwai ka tofa, sai ka nemi wani dutse mai nauyi, ka aje kyankyason, sai ka aje dutsen a kai, ka je ka zauna. Billahi lazi minti 5 yayi yawa. Sai mai shi ya kira ka a waya. In bai same ka ba, ransa ne zai ga kamar wani abu ya danne zuciyarsa. Kyankyaso yana. Akwai wani hanyar kyankyaso ba na son bayarwa. In ba haka ba, in ka yi wannan abun, ka saka wannan abun a kai, ka caka mai allura, wanda ka caka wa zai ji a jikinsa. Ai da shi matsafa suke aiki. Za ka zaune kawai ka ji wani guri yana cak, yana ma, ko kuma akwai aikin da ake yi, kyankyason za a ɗauka a saka a cikin wannan abun. In kyankyason ya shiga cikin wani, kaga abubuwa ƙwari-ƙwari haka masu tsafi waɗanda za su ga cikinka, za su ga ta waje, kyankyaso da kwaɗo, kwaɗo mai gajeren kafan nan. Su biyu ne. In kaga ba ana tura abu ba, ana tura kwaɗo, ana tura tsaka, ana tura ƙadangare, ana tura kyankyaso. Duk ana tura su. Me yasa ake tura su? Su ne abubuwan da in kai tsafi za su fi karɓan abun da wuri, saboda akwai, kaga kyankyaso dauɗa, wajen yin dauɗa ya fi amfani a wajen. Tsaka ma haka ne. Kwaɗo, kwaɗo, Allah ne ya ba kwaɗo wannan baiwan. Kaga sai sa ka ce kwaɗo yana fitar da wani abu kullutu haka, in ka samu ka ƙona, ka haɗa da zuma in ka ci, kowane yare Allah zai iya baka baiwansa.